Ba fa haka fasaran take ba a yau. Ka yi ƙungiyanka in yi tawa, wancan ya shi an shi, wancan ya ɗari ƙarshe, amma mu haɗu a kan mun dunkule wuri guda. Wai haka fassaran take. Za mu rabu kashi 74 duka wuta, in ji Annabi sallama, hadisi hasan, sai ƙwara ɗaya za ta tsira. 73, 73 dukkaninsu finnar illa wahida, 72 na wuta kenan. Kaga kenan yana nuna mana al'umma rarraba take dama, an ce ne mu haɗu da guda ɗayan nan, amma sauran ba za su gushe suna rabuwa ba. Wala yazaluna mukhtalifin. Don haka mun ji dalilin farko, yaktubuna alkitaba bi aidihim, da hannunsu suke rubuta ko da harcensu suke faɗa. Thumma yaquluna hadha mata mishi, kai kuma kenan ba a maka ba. Don haka da irin wannan kayan kyalkyalin duniyan da shi ake ɗiban mutane a riƙa nuna musu ku zo ku shiga kaza, za a ba ku mukami, za a ba ku dukiya. Sai ga mutum da salafi ne yana ƙoƙari wurin kira akan sunna da faɗa kan bid'a na asali, ba na wani tawaga ba. Amma ana zuwa ka ɗosana mai wani abu shikenan kuma sai ya juya ma gaskiyan baya, sai ya koma yana difa'i ya halatta a yi karkasu wannan, saboda shi yana cikin wani kaso mai maiko. In kason nan bai da maiko zai fice. Ina tabbatar muku ga wannan kason nan yana zamowa bai da maiko zai fice, amma in dai da maiko zai zauna. Kuma wannan jarabawa ne. Inna qaruna kana mene min qaumi Musa. Qaruna dai mai kuɗi da aka sani da sauransu, da yana cikin mutanen Musa ne fa. Yana cikin mutanen Musa, aka ce suka ce da imanin shi, wasu kuma suka ce ta dangin jini, wasu suka ce ma duka cikin mutanen Musa. Fa baga alaihi. Yanzu kuwa dukiya da matsayi da sauransu, don haka sai ya zamo ya taurin kai, ya tawaye. Yanzu ba ni tare da Musa alaihi salam, ba ni tare da kaza, ba ni ya zama matsala kawai. Sai Allah ya maganin shi da dukiyar da shi duka ya nutsar da su suka tafi. Don haka wannan haɗari ne babba. Dole ne mai wa'azi ya sami ikhlasi a zuci, ya yi domin Allah, ya samu ƙana'a a zuci. Ƙana'a da sana'a, haka malamai suke cewa dole biyun nan ya samu, ta yadda ba zai damu ba, zai tsaya ya faɗi gaskiya tsakanin shi da Allah, ta yi daɗi ko ta yi ɗaci ko ta yi kaza, ba shi ne manufan shi ba. Amma yau duba addini, sai ga mutumin addini amma shi ne cikin mata an zauna, in kai magana ce kai mutashaddid ne. Wai mutumin addini isbalul izar da halqul liha shine cikin shi, in kai magana ce ka cika tashaddudi. Wai mutumin addini ka gan shi cikin fusak, ana hiran duniya na saban Allah ana tafawa, in kai magana ya ce ka zafafa. Wai ga mutumin addini amma da shi ake magudin zaɓe, shi ake ba kuɗi ake kuskus si magudin zaɓe. In kai magana ya ce yana da bakin tawili. Wannan duk tarkace ne. Addini tsaftatacce ne daga duk waɗannan ƙazantar, ya fi ƙarfin waɗannan abubuwa. To wannan liyashtaru bihi thamanan qalila shine mafi girman sababi da ya jefa mutanenmu na nan yankin dai cikin inhirafi. Shine dalili sababin ra'isi wanda ya jefa mutanenmu a nan yankin cikin inhirafin addini. Wani daga cikin malaman jami'o'in musulunci na duniya ya yi jawabi, ina nan da jawabin yanzu haka, ya ambaci 'yan nan yankin namu, 'yan nan ƙasan da suka yi karatu a jami'o'in musulunci na waje. Ya ce ga wata ƙungiya da take zuwa tana raba musu kuɗi $200 duk wata, kuma ta zo ne da sibga salafiya a ido.
Yanayinta kamar basalafiya, amma matar ikwan ce. Don haka sai su zo ana ba su wannan duk 200, suna yin jawabi irin yadda wannan ƙungiya ta tsara da take da headquarter a London. Ga yadda take so su yi, ga abubuwan da take so su fito da shi, ga irin fikirarsu, ga jaridar da suke fitarwa da sunan sunna a duniya a gani. Don haka sai duk ɗalibai nan ya ce duk suka kakkama ta. Ya ce in an musu nasiha kenan yana musu nasiha, sai su ce to min aina lana an nashrab wa min aina lana an na'kul. Muna da 'ya'ya da mata, ina za mu samu abinci fa ne mu ba su? ‘Ya'yanmu za su tozarta in ba mu karɓa ba. Eh, ya za a ce ba za mu karɓa ba? Kaza kaza kaza. Shi yake faɗin wannan, balarabe ne, ba ni ba ne, bai taɓa gani na, ban taɓa ganin shi ba, bai san ni ba, ban san shi ba. Amma dai lecturer ne a yanzu haka cikin jami'ar musulunci a nan duniya. Kun ga da waɗannan dalilai in ana ta fito da su, za ku fahimci wannan liyashtaru bihi thamanan qalila shine babban tarko da shaidan ya ɗana a nan ƙasashen namu. Da shi ake ta inhirafi, da shi ake ta ficewa daga da'awa tsantsa, da shi ake ƙin fahimtar da'awa tsantsa, saboda wannan abin da ake ba su domin su siyar da wannan da 'yan kuɗi kaɗan. To Allah da ya ƙara maimaitawa bayan da ya ce liyashtaru bihi thamanan qalila, dan su siyar da shi da 'yan kuɗi kaɗan, ya ce fawailul lahu. Ya ƙara maimaitawa bayan ya faɗi da farko fawailul lil ladzina yaktubuna alkitaba bi aydihim, kuma nan ya ƙara faɗi kuma fawailul lahu. Irin ba na wasa ba ne azaba. Allah ka tsare mu daga wannan azaba. Wallahi gara ka haƙura da talaucin kamala, zaka kuɓuta da mutuncinka, za kuma ka kuɓuta da imaninka. To ka kuɓuta da imani da mutunci, waɗannan su ne abubuwa biyu muhimmai da ake so a tsaye. Shi yasa ko a hadisin Tirmidhi aka ce wanda ya zo muku, man atakum tardawna dinahu wa khuluquhu, biyun nan aka faɗa, kun yarda da addinin shi da mutuncin shi, fasawwijuhu, ya zo muku nema aure ku ba shi. Amma ba ku yarda da addinin shi ba, ko ba ku yarda da mutuncin shi ba, ya za ku ba shi ya? Waɗannan abubuwa biyu su ne suke mutum kenan, su suke mutum. To in ba ka da ƙana'a ko sana'a, shi kenan sai ka rasa su, sai ka rasa su. Wallahul musta'an. Hikayat da yawa a wannan babi wanda yake nuna mutanenmu sun faɗi. Allah ka tsare mu daga wannan irin zamiya, duk saboda 'yan kuɗi kaɗan. Sai mutum ya koma yana dawa yana kara ɓanna da jiya da shi ake rusa ta, a yau kuma da shi ake kare ta. Amma ana cewa abin da ake bayarwa an daina, to sai rai ya ɓaci, sai ya koma duk ya ɓata su kuma. Ina mutuncin, ina addinin? Ba mutuncin, ba addinin kenan. Don haka dole ne a kula. Idan ɗan uwa salafi yana so ya tsayu akan da'awa, to ya tabbatar sana'a da ƙana'a na tare da shi, ya tabbatar da wannan, saboda dole ne sai an ta jarrabanka. So nawa mutane suke ba da labarin cewa an sa su su canza wani abu a cikin ilimi, musamman kamar masu maganan ƙayyada haihuwa. An sa su su rubuta littafi a kan su nuna musulmi su daina haihuwa haka, su kuma suna gani ya babbanta ko ya saba da asalin saƙon yawan aure da manzon Allah sallama ya ba da dama musulmi su. Don haka ya za su yi su yi haka? Na sha gaya muku wani shugaban wasu musulmi wata ƙasa da yake gaya mana wannan magana fuska da fuska, ba ta ɗan jarida ko ɗan wani ɗan tsaka-tsaki ba, fuska da fuska yake gaya mana wannan. Shugaban musulmin wata ƙasa musulma balarabiya fa.
A yi ƙoƙari a gaya wa mutane su daina haihuwa, a haɗa tsakanin ra'ayin Turawa da na Musulmi wuri guda. Kuma aka nuna mai haka ba zai yiwu ba. Ya ce to in ba zai yi muku ba, ku kusanto da shi kusa su tafi. Yadda kenan nasu ake nema. Kuma walan tarda ankal yahud walan nasara hatta tattabi'a millatahum, qul inna hudallah huwal huda. Wannan ka'idar da musulmi ya kamata ya ajiye a zuci kenan. Duk yadda ka yi baka burge su ba, ba za su taɓa yadda da kai ba sai ka bi hanyar su, ka gaya musu shiryan Allah ita ce shirya. To wannan sai a ce ka yi ɓaro-ɓaro, ba hikima, ka buɗa da yawa. Abin ya kai da a buɗan ne, shi yasa Allah ya ce mu buɗa ɗin. Ka gaya musu inna hudallah huwal huda, shiryan Allah ne shirya, amma takun nan shirme ce, ba shirya ba ce. Taku shirme ce, ku tsaya akan maganan naku addinin shine daidai. Adadi ke nuna daidai, ku ce wannan ƙa'idan ba daidai ba ne. Adadi ke nuna daidai. Karuwan unguwan kudu sun haɗu da 'yan giyanta, sun ce sun kai su 30, suna son wannan shine zai ja su. Limaman unguwan su ma sun haɗu, su kuma dududu ba su wuce su 5, sun ce a wannan ne zai ja su. Aka ce a ai ka'ida mai hankali na duniya ya san adadi shi ke nuna daidai. Don haka waɗancan karuwan da yankin da suka ce wane ne zai ja su, su ne masu gaskiya, shi zai ja su. An raba gaddama, bata akan bata. Kada ku yadda, ku tsaya akan shiryan gaskiya. Allah ya riga ya zargi irin wannan tafiyan a ayoyi masu yawan gaske. Aksarun nasi la menene? La fasiquna, mafi yawan mutane fasikai ne. Da wata aya kuma me take cewa? Wa in tuti aksara man fil ard yudilluka an sabilillah. In ka biye mafi yawa, batar da kai za su. Don haka mu a namu mahangan shirya ta Allah ba a biye ma wannan adadi, ana biye ma dalili ne. To amma sai a ce a duk duniya haka ake yi ai. To in duk duniya za su shiga wuta, kai ba shiga za ka yi? In duk duniya za su saba mazala, kai ma saba za ka yi? Har in dujal ya zo dama duk duniya za ta bi shi, kai ma za ka bi kenan. Da wannan ka'idar taka ka yi shirin karɓan dujal kenan. Allah ya tsare mu. Da izinin Allah mu masu sabawa ne, ba za mu bi dujal ba. Amma abin fa ba sauƙi ba ne, abin ba sauƙi ba ne. Bata ya yawaita ko ta ina, sai muna roƙon Allah ya datar da mu da daidai. Fawailun lahum mimma katabat aydihim, azaba ta tabbata gare su saboda abin da hannayensu suka rubuta ɗin nan, suka ce wai wannan ne maganar Allah ko abin da Allah yake nufi kenan. Wa wailun lahum mimma yaksibuna, azaba ta tabbata gare su da abin da suka aikata da hannunsu. Malam Sa'ad yake cewa tawa'ada ta'ala al-muharrifin lil kitabi, Allah ya yi ma muharrifin, wato masu taharifi, alƙawari da gargaɗi da jan kunne na azaba. Duk muharrifai masu taharifi, wato su fanɗare, su zame, su kauce daga hanya tsimiƙaƙƙiya. Allazina yaquluna li taharifihim wa ma yaktubun, wanda a taharifin su suke faɗi ko abin da suke rubuta suke faɗi. Ko kula, ko da baki ka faɗa ko da alƙalami ne, yana shiga ciki. Haza min indillah, wannan abin da kuka ji mun faɗa shine daga Allah. Allah ya ce mu yi irin wannan abin ne, shi yasa muke yi. A ina sai su kawo ayoyi ba a mahallinsu ba. Duk shi yake nuna ana taharifin al'amari. Sai a nuna ma mutum wani abu daban a ce ai shi ne wancan abin. Ba ku ga lokacin da Samiri ya gaya wa mutanen Musa alaihi salam ba, haza ilahukum wa ilahu Musa fanasi.
Ai wannan ɗan maraƙin da kuke gani yana busa mai bindi yana ƙara da bakin shi, ai shine abin bautan ku, kuma abin bautan Musa duk kun mance, shi ma ya tafi neman shi, kuma gashi nan na haɗa muku.